Misbah, Episode 60, Episode na 16. Duk hayaniyar da suka yi a kunnen Alhaji, sai da Faridan ta shiga ciki tukunna, sannan ya fito ya kalle ta tana zaune ta yi zugum, ya ce, "Anya ko kina ganin akwai adalci a cikin lamuranki? Ba ki sa son kai da son zuciya ba kuwa?" Ta ɗago kai ta kalle shi. "Alhaji, me kake nufi?" Ya ce, "Yaron nan fa haifarsa muka yi ba halittarsa ba, kamar yadda muke da haƙƙi a kansa haka yake da haƙƙi a kanmu. San baki dubi halin ƙunci da tashin hankali da yake ciki ba sai son zuciyarki. Wai me yarinyar nan Bahijja ta yi miki kika tsane ta, me laifinta? Ki dinga tuna baya fa da alherinta, yau sharrinta ɗaya bai kamata ya goge dukkan alherinta ba. Ki tuna lokacin da mu iyayensa muka ƙuntata masa, muka jefa shi cikin tashin hankali, ita ta taimaka masa, mu kanmu iyayen mun sadakar da zai sake samun walwala a rayuwa. Ki tuno da jajircewa da yarinyar nan ta yi a kansa, ki duba yadda suka yi rayuwarsu, tana tare da shi da daɗi ba daɗi. Auren Farida da Dini ya yi, ina da tabbas a dole ya yi saboda ki. To ta yaya muka zamo masu ƙuntata rayuwar ɗanmu fiye da faranta masa?" Ta kalle shi ta ce, "Alhaji, yaron nan na son Farida, aurenta ba zai zamo ƙunci ba, kuma ita Bahijjar wace ce da ba za a yi mata kishiya ba? Kin shiga zuciyarsa kin gani, ko kina da tabbas ɗin har yanzu yana son ta? Shin fuskarsa da idanunsa ba su isa su ganar da ke gaskiyar zuciyarsa ba? Rayuwar nan fa komai yana iya canzawa. An faɗa miki zai tabbata da son Farida ne kamar yadda yanzu son da kike yi wa Bahijja da yanzu ya rikide ya dawo tsana? Haka komai yake a rayuwar nan. Bai da tabbas, tabbas ɗaya gaskiya da tsoron Allah. Amma kin yi nisa ba za ki gane ba." Yana gama faɗin haka ya fice ba tare da ya saurari me za ta ce ba. Haka ta dinga kaiwa da komowa tana nanata maganganunsa a ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. E, gaskiyar Alhaji, a kan Farida na yi wa Dini shishigi da yawa a rayuwarsa. Nan ta rintse ido tana tuno irin tsananin ƙaunar da take wa Bahijja. Tabbas in haka ne dole rabuwa da ita ya ƙuntata rayuwarsa. O Allah, me ke faruwa ne? Allah, ka bani ikon gyara aurensu, ka dawo wa da ɗana farin ciki da kwanciyar hankalinsa. To, watan su Farida guda da dawowa Lagos, amma Dini bai dawo ba. Wannan abu ya matuƙar ɓata mata rai tare da jefa zuciyarta cikin tunani da zargi kala-kala. Anya ko Dini ba Bahijjar ya ɗauka suka bar ƙasar ba? Wayarsa, la sauran kayan aikinsa duk ya ba su a gida. Ba za ta iya kiransa ma sai shi yake shi ɗin ma sau ɗaya a rana ko da daddare shi gaisuwa ya je a yara suke sai ya kashe wayar ba tare da ya ba ta damar yin wata magana ba balle ta yi masa wasu tambayoyi. Hakan nan ɓoye nan ba yake yi in zai kira ta balle ta bi ta kira shi. Wannan abu yana matuƙar ƙona mata rai. Nan da nan ta tsinci kanta da rayuwarta cikin ƙunci, yadda take zato da tunani ba haka ba ne ba. Ta yi zato in suka yi aure da Dini tana tuna masa irin soyayya da rayuwar da suka yi tun yarinta, irin shakuwa da kusanci da ke tsakaninsu, sai ta ga abin ya zo mata a yadda bata zata ba. Bahijja ta shiga zuciya da rayuwar Dini wanda ya share nata tunanin daga zuciyarsa. Dini ya daina sona? Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Yanzu duk ƙoƙarina da shiga da fitar da nake yi don sama wa kaina matsayi a gurin Dini, ‘yan uwansa da mahaifansa ya tashi a banza? Soyayyar da nake muradi da mafarkin samu a gidan Dini babu ita? Nan ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, kuka sosai. Nan da nan ta ji kewar Shamsuddin ta dawo mata, ta dinga tunaninsa da rayuwar da suka yi, yadda yake nuna mata ƙauna da tausayawa, san baya barinta cikin damuwa, ya mantar da ita soyayyar Dini, ya sanya ta cikin farin ciki. Bayan rasuwarsa komai ya dawo mata sabo, soyayyar Dini ta dawo mata ɗanya a zuciyarta. A lokacin da Dini shi ya yi nisa da son wata Bahijja.
Duk yadda za ki yi, ba zan bari ki raba ni da Dini ba, ko ta tsiya ko ta arziki, sai na dawo da soyayyar da yake min a zuciyarsa. Nan ta share hawayenta, ta miƙe, ta shiga bayi, ta wanke fuskarta, sannan ta shirya ta tafi makaranta tare da shirya zuwa gidan malam don a yi mata addu'a kan Dini, kuma ta karɓi taimakon mallaka wanda ƙawarta ta taɓa yi mata ta yi amma ta ƙi. Tana ganin kamar son ta da Dini yake da kisa da kisisina ta ma sun isa su ƙwace mata Dini. Sai yanzu ta fahimci abin ba haka yake ba, dole ta miƙe ta nemi taimako. To lokacin da Dini ya dawo Lagos, zaman gidan da garin ya yi masa ƙunci, komai baya masa daɗi, rayuwarsu ta ƙuntata. Sun gina rayuwa mai daɗi da tsafta shi da Bahijja, su yi wasa, su yi dariya, su yi faɗa, su shirya, ba wanda ya taɓa jinsu, ba inda zai wulga ko ya shiga a gidan wanda baya ɗauke da tarihin Bahijja. Bai taɓa tunanin zai shiga irin wannan mummunan ƙuncin ba idan ba ta nan, don haka ya yanke wa kansa hukuncin nisanta da gidan na wani lokaci, wanda hakan ba zai yiwu ba sai dai idan baya ƙasar. Tabbas ya san yana son Bahijja so mai tsanani, amma sabo da shakuwar da suka yi ya fi wahalar da shi fiye da komai, da har ya sa ya kasa jurewa. Lokacin da Farida ta je gidan malam neman taimako, ya tabbatar mata da za ta mallake Dini iya son ranta. Ya ɗauko wani magani ya bata, ya ce ta yi amfani da shi, zai manta da kowace ya mace a duniya sai ita, sai kuma yadda ta yi da shi. Ta dawo gida cike da tsananin murna da farin ciki mara misaltuwa, tana Allah Allah Dini ya dawo ta aiwatar da ƙudurinta a kansa. Ta shirya makaman yaƙin ta tsaf don ƙwato Dini ya dawo gare ta, sai yadda ta yi da shi, sai kuma yadda ta so. Wasa gaske Dini bai dawo ba har tsawon wata 6. A nan haƙurinta ya ƙare, hankalinta ya mummunan tashi. Lokacin da ya mata waya kamar yadda ya saba a kowane dare, sai ta fashe masa da kuka, kuka sosai. Ta ce, "Dini, in baka so na ne ka tafi ka banni ka je kana rayuwa da Bahijja, to me ya amfanin ƙyale ni da kai da igiyar aurenka? Idan ci ne da sha da kuma sutura, duk ina samu a gidanmu gurin iyayena. Me ya amfanin zuwa gidanka? Ka manta kana da haƙƙin ɗebe min kewa, sanya ni farin ciki da nishaɗi? Idan baka so na ne, ka sake ni ka huta." Shi dai bai ce mata uffan ba har sai da ta gama magana ta, sannan ya ce mata, "Ina nan dawowa nan da kwanaki 3." Bai saurari me za ta ce ba, ya kashe wayar. Nan da nan daɗi ya cika ta, ta hau gyare-gyaren gida, har sababbin ɗinki ta yi na taron mai gida, hatta yara sai da ta saya musu sabbin kaya. Tuni gida ya ɗauki ƙamshi da haske cikin kwanaki 3. To a ranar da zai dawo, ta shiga ɗakinsa ta hau gyara ba ji ba gani, gyara na musamman wanda ya fi ko ina jin gyara a cikin gidan. Bayan ta gama, har ta zo za ta fita, sai idanunta ya faɗa kan iPad ɗinsa. Hakan nan ta ji a ranta tana son buɗewa ta yi masa bincike. iPad ɗin ta ɗauka ta soma shiga inda hotunansa suke. Wani fayil idonta ya kai inda ta ga an rubuta Misbata. Zuciyarta ta ji ta yi mummunan tsinkewa. Misba kuma? Ta maimaita sunan. Bata ɓata lokaci ba ta yi ta buɗewa. Nan kuwa ta ci karo da hotunan Bahijja da suka yi matuƙar tada mata da hankali da razanata. Hotunan ne ratata babu iyaka a wurin daban-daban, wani ma bata san an ɗauke su ba. Hankalinta ne ya tashi. Daga Bahijja ta yi mata matuƙar kwarjini, ga kyau kamar aljana, ga wata irin wayewa a tattare da ita. Mace ce mai kuzari tare da fuskantar duk wani abu da ya zo gabanta, babu tsoro ko shakka a tare da ita.